Yau zan yi magana akan godiya, butulci, tarbiyya. To, me ake nufi da tarbiyya? Tarbiyya shine dokoki ko tsari wanda al'adanka ko addininka ya yarda da shi. Me ake nufi da butulci? Butulci shine mutum ya maka wani abu, sai ka samu dama a kan shi, sai ka ci amanan shi. You understand? Ka mishi butulci. Misali, kai ne mutum ya maka hanya ka zama wani abu. You understand? Bayan ka zo ka zama wani abu, sai ka zo ka yi bara'a da shi, ka butulce mishi. You understand? So me ake nufi da godiya? Godiya shine mutum ya yi maka wani abu, abun alheri, sai kai kuma ka yi appreciation. You understand? Ka yi mishi godiya, waton ka nuna masa cewa a aikace cewa ka ji daɗin abin da ya maka. Za ka iya nunawa a baki, ka nuna cewa ka gode, ko kuma za ka iya mishi wani abu, kai ma ka nuna appreciation naka, ka nuna godiyanka. Me yasa na yi wannan magana? Wannan abu uku ya yi ƙaranci a yankinmu na arewacin Najeriya: tarbiyya, butulci da godiya. You understand? Zan ba ku wani labari kaɗan. Wannan labarin is a true life story ne. Ya faru ne a garin Ebonyi na South East, a wani university ne wani yaro ya zo makaranta, university ne ya zo. Da ya zo university, bai da inda zai kwana kuma bai da kuɗi. Sai ya samu wani lecturer, lecturer ya ɗauke shi ya kai shi gidansa, ya ce ya ringa zama a nan, ba zai biya kuɗi ba har ran da ya gama makaranta. Amma abin da yake so da shi shine ya ringa wanke mishi kwano da kuma sharan gida kawai, shine aikinsa, shine sakayyan da zai masa. You understand? Wato shi in ya masa wani, tunda ya masa wani abun alheri, ya nuna godiyansa. Yaron ya yadda, kuma ya ringa masa abinci. Ya ba shi makullin yin abincinsa, duk lokacin da ya dawo ya ringa masa abinci, ya ba shi lokaci. Kaga ya masa komai ai. You understand? Ana nan ana nan, wata rana lecturer ya yi tafiya, ya dawo, sai ya ga yaron bai yi abinci ba. Sai ya tambayi yaron, "Me yasa baka yi abinci ba?" Sai yaron bai yi bayani ba, sai ya ɗan mare shi ta baya haka. Kaɗan ya ɗan mare shi, ba wai sosai ba. To shi kuma yaron sai ran shi ya ɓaci, ya ji haushi sosai. Sai ya je ya ɗauko kwalba, sai ya zo ya samu wannan lecturer ta baya ya narka masa, sai da wannan lecturer ya faɗi ya mutu. Gaba ɗaya makarantar mutane ba su ji daɗin shi ba, kowa yana cikin takaici da haushi abin da wannan yaron ya yi. You understand? So akwai darasi a wannan abun labarin da na baku nan. Me ya faru shine every consequence, duk abun da ya faru, duk abun da ya faru, to duk abun da ya faru akwai dalilin shi, kuma zai zo ya haifar da wani abu. Akwai waƴansu mata biyu kwanaki, you understand, suka zo neman gida, suka je makaranta wani gari a South South, 'yan Ebonyi State ɗin ne. Sai suka je neman haya, cewa suna so neman haya. Aka tambaye su su 'yan ina ne, suka ce 'yan Ebonyi State ne. Suka ce ba ma ba da haya wa 'yan Ebonyi State saboda ga abubuwan da wancan yaron ya yi. Suna tunanin cewa abin da yaron nan ya yi, halin shi zai iya bin baya, wato tunda su 'yan Ebonyi State ne, halin su ne. Haka mutane suka yanke. So me nake so, wani saƙo nake so in isar? Saƙon da nake so in isar shine mu 'yan arewacin Najeriya ne na farko, kuma mu musulmai ne. Duk abin da ɗan arewacin Najeriya ya yi, especially musulmi, za a dangana shi da musulunci ne. So a matsayinka na ɗan arewacin Najeriya, duk inda ka samu kanka, duk inda ka samu kanka, ka zama kai mutumin kirki ne, ka zama kana da gaskiya, ka tsai da gaskiya, ka zama kana da tsari, kana da godiya. In an maka abu za ka yi appreciating, za ka yi godiya. Sannan kar ka zama butulu, sannan kuma ka zama mutumin mai tsari, mai tarbiyya. You understand? Saboda wannan abun yana representing ɗin addininka. Saboda me? Addininka shine komai naka, shine al'adanka, shine komai naka, shine aƙidanka, shine komai naka. So ka zama mutum mai addini, kar ka yi butulci, ka zama mai godiya, saboda halaye ne masu kyau. Zan ba da misali, wato shi ɗan adam yana da wani abu ƙwaya ɗaya. Duk abun da ɗan adam ya samu da sauƙi, sai ka ga baya ɗaukar shi da daraja.
Zan ba ku misali, Malam Jafar ya yi wani magana lokacin da ya zo ya fara karatun addininsa a Kano State. Ya samu wani ɗan Egypt ne, ya ce yana so ya fara karatun addini a gunshi. Ya ce yana so ya ringa koya masa fassara, ya koya masa yadda zai yi fassaran Alkur'ani. Fassara ya iya, amma bai iya fassara ba. Ya ce ba zai koya mishi haka kawai ba, saboda duk abin da ya samu da sauƙi ba zai mutunta shi ba, ba zai ɗauke shi da daraja ba. Ya ce ga dokokin shi, tunda ya ce shi bai da kuɗi. Malam Jafar ya ce bai da kuɗi. Ya ce to zai ringa wanke mishi kayansa yana gogewa, sannan kuma ya ringa siyo masa kayan miya a kasuwa yana kawo matan shi. Idan ya yarda zai masa, ya yarda. Malam Jafar zai zo da safe ya wanke kayansa, ya zo ya goge, kuma ya je ya siyo mishi kayan miya har ya gama. Bayan ya gama, ya ba shi shawara, ya ce kana so ka zama malami, to dole sai ka faɗaɗa karatunka, wato ka bar ƙasan nan ka je inda ƙasashe da yawa saboda ka zama malami. So me nake so in faɗi shine, especially mu 'yan arewacin Najeriya, duk abin da ɗan arewacin Najeriya ya samu da sauƙi baya ɗaukan abun da daraja. Duk abin da ya samu da wahala to ya fi ɗauka. Haka ɗan adam yake. Duk abu mai wahala ko abu kaɗan, to za ka gani abun yana da daraja a gun ɗan adam. Amma duk abin da yayi yawa, za ka ga ɗan adam baya mutunta shi, ɗan adam baya ɗaukan shi da daraja, ɗan adam baya ɗaukan abun da kima. Shi yasa duk abun da ka yi shi da sauƙi, yana da sauƙi, za ka ga abun ana ɗaukan abun bai da daraja. Sannan kuma again, ina so ya zamana cewa duk yanda mutum ya maka alheri, duk yanda yake, kar ka manta da alheri. Duk mutumin da ya maka alheri ba mutumin da za ka yi wasa da shi ba ne, za ka ɗauki wannan mutumin da muhimmanci. Duk me ya maka a rayuwa za ka iya yin haƙuri saboda wannan alherin da ya maka, kar ka butulce mishi. Duk me ya maka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, saboda me? Mutane za su kalle ka, idan ka yi masa abu ba abin da ya maka za a duba ba, a'a, butulcinka za a duba. Kar ka zama butulu, kalman butulu ba kalma mai kyau ba ne. Sannan ka zama mai godiya, ka zama mutumin da in an mishi abu za ka yi appreciating. In mutum ya maka abu, you understand, misali kai ne kake ƙauye, mutumin yana birni, ya taso ya zo birni ya zo ya same ka, bayan ya zo ya ɗauki kuɗi mai yawa ya baku a ƙauye, ku kuma a matsayinku sai ku yi balancing alherin da ya muku. A ƙauye babu kuɗi, to amma akwai kayayyakin abinci, akwai wake, akwai waken suya, akwai kaji, akwai akuya. Kai sai ka ɗauki abun da kake da shi ka bashi, kai ma ka yi godiya. Shi ma sai ya ji daɗin yin alherin nan gaba. To haka ake yi. You understand? Wannan shine godiya. Kar ka zama butulu, kar ka zama butulu, ka zama mai tsari, ka zama mai addini. You understand? Kar ka zama cewa kai mutum ne wanda baka da kunya, za ka iya yin abu baka shakkan mutane ko tsoron halin mutane. Ka zama kana da tarbiyya, tarbiyyanka ya bi ka. You understand? Ka fito cewa lallai kai ɗin nan ka fito gidan tarbiyya ne, kai kana da mutunci, kana da daraja. To Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos, akwai YouTube ɗina a sama, sunan shi Malamin Gyaran Soyayya. Yana nan, zaka shiga ka yi subscribing to YouTube channel ɗina for more videos insha Allah. Allah ya sa mu dace.